Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin tsira, annabin yarda, annabi maɗaukaki mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah. Alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama na awa 500 da ake yi. Kamar inda nake faɗa, ba an faɗa ba ne dan an yi, a'a. Allah ya ce, wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta kuka gode mun, Allah ya ce sai in ƙara muku. To na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana albarka ba, sai da ya ba mu mai kyauta dan masu kyauta, mai baiwa dan masu baiwa, mai albarka dan masu albarka, amintacce dan amintattu. Alaihi salatu wassalam, bin Abdullahi Rasulillahi. To ba godewa Allah kuwa. Allah ya zaɓe mu, mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. To kaga sai mu ta godiya ga Allah. Kuma Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ba laifi ya annabin rahama. Na sha gaya muku nan gon. Ba Allah sa ice ka gode mun ba, a'a. Ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka. Mai jin daɗi ya ji daɗi, mai hassada ima hassada in damƙe shi. Ga dama haka karatun yake. To kaga alhamdulillahi, annabi alaihi salatu wassalam Allah ya masa baiwa, Allah ya masa albarka, amma Allah ya ce faɗi, zantar. An gane? Babu kai na ƙirƙire ka, na ce a guna ni Allah ba irinka. Malam, kalli girman Allah. Hango Allah kai kallo. To amma duk wannan girman nasa ice ga wani bawa na shi kadai ban da irinsa. Ban ka masa ba, ko ba zan ka masa ba.
Har abada an gama.
Kuma da shi zan yi tafiya.
Dan Allah.
Kuma in kudura ta ta motsa, shi ma sai ya motsa. Ai magana ta ƙare. Allah ya ce na kiranka inda ban taɓa kiran wani ba. Na ce ka je inda ba a zuwa ka je, ka shiga inda ba a shiga ka shiga, ka ga abin da ido ba a gani ka gani, shine Allahu. Ai an gama magana.
An gama.
Kisa to ƴan uwa, muna magana akan sallah. Annabi ya ce as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-dina, wa man taraka faqad taraka ad-dina, aw faqad hadama ad-dina ala nafsihi.
La ƙara abun faɗa.
A to ai kanka ba kan an gane. Annabi ya ce sallah ita ce ginshikin addini. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya bar sallah ya bar addini, ko ya rusa addini akan kansa. Duk wanda baya sallah, sallan nan guda biyar, i yanke ta i daina yi gaba ɗaya, wallahi ka na ji ko zai tashi, lissafa mun, zai tashi tare da Aba Jahal, da Utubatu ɗan Rabi'a, da Umayyatu ɗan Halfin, da Walid ibn Mugira, da Abdullahi bin Qami'a, da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, da Musailamatul Kazzabi, da Akadab ibn Huyay, za su tashi tare da shagoransu shedan.
Ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas.
Kisa duk wanda na sha faɗa ya ce ma ga wani abu da za ka yi a bakin sallah, ƙarya yake.
La ƙara abun faɗa.
To ai da annabi ya nuna mana.
Gaskiya ne.
Annabi ba shine ya zo da sallah ba, kuma ika fa sallah, ya ce ga yanda za a yi ta, ga yanda ma Allahu yake so, saboda girmanta ma shi da Allah ije idan ka masa sallar. Ai kaga magana ta ƙare. To annabi ran da zai Fatima, ai za mu zo sai da ya sallah. Ƙarewa kenan. To kai idan ka zo ka ce ga wani abu da za a bakin sallah, an san ƙarya kake. Da akwai annabi ya rufe komai ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To magana ta ƙare.
Ta ƙare.
To saboda haka ƴan uwa, muna magana akan sallolin nan da nake yawan maimaita su. Sallah tana da doka 12,000. Inna mas'ala salat hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubihim mufassala. Dokar sallah 12,000 ce, sun zo a littattafai daban-daban daban-daban daban. In ka karanta wancan ya kawo wannan doka, ɗauki wancan shi ma ya kawo. Amma annabin rahama dan ya sauƙaƙa al'ummarsa ya ɗauki ƙwaya 12 imai da su farilla guda 12 rak.
Sallallahu
Sannan a cikin 12n nan aka kuma fidda farillai iri-iri a cikinsu. Guda shida na ce a san su kafin a shiga sallah. Guda shida a cikin sallah ne bayanin su.
An gane? To yanzu na cikin sallah za mu ɗauka.
Gaskiya ne.
A na farko wanda annabi ya faɗa a na sallar shine kabbara ta harama. An gane? To kabbara ta haraman nan mun yi bayani a kanta. Wa kabbirhu, kuma aka faɗi dokoki da tsare-tsaren yinta. Na biyu shine karatu. Kuma na ce sallah tana da kai, tana da ido, tana da kunne, tana da baki, tana da hannu, tana da ciki, tana da gwiwa, tana da ƙafa. Kuma duk za mu zo kowanne za ka ji in ka tauye idanta, to sallaka za ta zo gun Allah makauniya.
Na'am.
In gwiwa ka yanke mata sai ta zo a gurguwa. An gane? In hannu ka yanke sai ta zo a kuturwa. Shi sa ka tsaya kai mai sallah ka tantance yadda tsarin sallar da annabi ice kai ita za ka yi. Sallu kamar ra'aytumuni salli, ku yi sallah kamar inda kuka ga ina sallah, haka annabi yake. To kaga tun da ya riga ya gaya ma haka, to kar ka bari sallah ta fice ka. Kuma ka yi ta a lokacin da ake buƙata ka yi. In wani uzuri ya kama kai sallah ka kai kadai, amma lada ɗaya za a baka in ta karɓu. Ka gane ai? Amma ku kai da matarka ko da 'ya'yanka, ko ka haɗa matan da 'ya'yan, ko da abokanka a ƙofar gida, ko kuma a masallacin unguwarku, shi yafi.
Na'am. Saka.
Ko ba haka ba? Saboda haka ita sallah dai ana so ka ɗan kare da wani ko mutum daga mutum biyu ta tashi. Mutum biyu jam'i ya faru. An gane ai? To saboda haka ƴan uwa, wannan karatu Ƙur'ani ne kawo ai ko ba Ƙur'ani ba ne? A Ƙur'ani ya ce, Allah ya ce faqara umma tayassara min alquran. To tsaya ka ji. Na sha gaya muku ba Ƙur'ani ne ce nan wajen a sa shi a sallah ba. A Allahn da annabin da ya zo da Ƙur'anin ya zo da sallar da za a yi wa Allahu, shi ya ce to nan gun
La ƙara
a sa shi a sallah. Faƙar umma ta sara, ku karanci abin da ya sauka daga cikin Ƙur'ani.
Min al-Qur'an.
Sabai annabi ya fita, an zo za a yi sallah. An gane?
Na'am.
Aka ce Ukasha, aka ce Sa'ad bin Abi Waqas. An zo za a yi sallah an taru, yana kabbara sai ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sai ga annabi ce kai kai ya ka fara da iqra? Ya ce ya Rasulullah ka ce faqara umma ta yasara min alquran, mu karanci duk abin da ya sauka. Yace a bar da sallah. Sallah sai an karanta Fatiha.
Saka.
Fatiha ita ce sab'un min al-masadi wal qur'anil azimi.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala bai yarda tun daga kan annabi Adam ake sallah. Ba wani annabin da ya taɓa tsaya gaban Allah ya karanta Fatiha a sallah. Duk annabawan Allah kafin su. Ka san al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
An ba ta girma da martaba saboda darajar mai martaba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kalli girman annabawan nan fa. Allah ya ce ba ta ku bace. Mamma kayansa shi da mutanensa. Yanzu ba ji daɗi ba. Wannan Allah ya mana a ringizar rahama tare da annabi.
Sallallahu alaihi
Yace to ku ban mu a basa. Shi tasa ce, shi ba aiki. Kuma sannan Allah subhanahu wataala sai isan ya ta ga annabi. Sab'un minal masani, bakwai ababbiyantawa.
Wal Qur'an
Shine ayoyi guda bakwai da Qur'ani mai girma. An gane? To Allah subhanahu wataala ya turo Jibrilu wajen manzo Allah. Manzo Allah alaihi salatu wassalam shi ya tsara yanda za a yi karatu a cikin sallah.
Sallallahu
Ba Qur'ani ne yake cewa nan ai kaza, a'a, annabi shine darakta.
Manzon Allah.
Shine mai shirya Allah tsarin abun. In Allah ya ce ai kaza, sai ya ƙyale annabi, shi kuma sai ya tsara.
La ilaha.
Haka yake a rubuce. Duk malamin da ka fito ka ce fito mun da shi bai sai ya fito da shi ba.
Gaskiya ne.
Amma da an kara da annabi sai ya ce to a karatun ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dole shi sai annabi sai ya sa magana.
Ƙara abun faɗa.
Saboda haka Jibrilu ya ce ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
na rantse da wannan ya aiko ka da gaskiya, ba wanda Allah yake yi wa baiwa irinka, ba wanda Allah ya girmama irinka, in ji Jibrilu.
Manzon Allah.
Ba wanda Allah yake so irinka, ba wanda Allah yake kallo irinka, ba wanda Allah ya yafe al'ummarsa dan shi annabi sama da kai.
Manzon Allah.
Duk abin da za ka yi wa Allah, Allah ya ce in kai abin shi yayi.
Sallallahu alaihi
Kai kadai ne annaba Allah ya ma wannan, i baka wannan darajar.
wasallam.
Wani annabi yayi Allah ya ce shi ba haka ba ne.
Da ƙara lafiya.
Kai kawai.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To amma akwai lokacin da annabi Muhammad, annabi Adam ba ya ci wannan ɗan icen ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To da lokacin da ici, ai na gaya muku, ya ce la ilaha illallah, astaghfirullah, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Allah ya ce Jibril ku yi ƙasa da shi.
Ku sauke shi a ƙasa. Kaga ya tafi sunan Allah ɗin.
Na'am.
Amma da igangaro kan sunan annabi, iga sunan gashi na kyalli ina walwali a al'arshi.
Na Muhammad.
Ya ce ya rabbi bi haƙƙi Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce Jibrilu tsaya.
alaihi wasallam. Allah ya maka annabi.
Annab Allah fa ya kira Allah ce sauka da shi ƙasa.
La ilaha illallah.
Mun ce kai ci baya ci. To amma da ya tausali da annabi.
Sallallahu.
Masu abin sai Allah ya ce Jibrilu tsaya.
Ya Rasulullah.
Adam ya kafa duwan na ban da surar jikinsa ka gani ba. Ya ce ya rabbi na shiga aljanna, duk katangun aljanna sunansa ne.
La ilaha illallah.
Duk abin da ka mallaka aljanna sunansa nake gani.
Manzon Allah.
Lambunan aljanna, benayen aljanna, ƙirjin matan aljanna duk sunan wannan annabi Muhammadu ne.
Ya Rasulullah.
Manzon Allah.
Allah gashi al'arshin ka ma kai mata ado da shi.
Annabi Muhammad
Manzon Allah.
Allah na san mai girma ne.
sallallahu
Sai Allah ya ce gaskiya ne Adam, na rantse da zati na da ba dan shi ba da ban halicce ka ba.
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Kai ba dan shi ba da ban halicci su Jibril ba.
Manzon Allah.
Ba dan shi ba da ban halicci halitta halitta har ta sani ni Allah ta ba.
Manzon Allah.
Darajarsa kowa yake ci a gona.
Annabi Muhammad sallallahu
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya masa wannan tagomashi aka ce mu ne al'ummarsa ya daɗi.
alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Ai kaga za mu ta jin daɗi a ruhinmu.
Mun gode.
To kaji.
Ya Rasulullah.
Ice me kake so? Ice Allah ina so saboda shi ai mun afuwa.
Ya Rasulullah.
Allah ya ce Jibrilu da za ka nemi afuwa ta saboda shi tun daga kanka haɗi zuwa ƙarshen ɗa ko ɗa nan gaba da za a haifa a duniya kaf da na yafe muku.
Na'am.
La ilaha
Kaji Adam ice ya rabbi ni dai ai mun afuwa sun samu in sille.
Ya Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani da ta mun shiga sai ya ce ya rabbi ni dai ai mun afuwa, su ma ƴaƴana su zo sun saɓe ka, mai rabo ya nemi tuba kawai shikenan ka yafe masa.
illallah.
To kaji fa annabi Adam ya tattara nasa inasa ya karɓi tubansa, mu kuma ƙyale namu.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
To kaga ƴan uwa a nan in mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wataala ba ƙaramar baiwa ya mana ba, ya girmama mu saboda manzo Allah.
Sallallahu
Ai za mu
Sallallahu alaihi
alaihi wasallam.
zamo mu ko masu kishi ne, masu ƙaunar annabi, masu jin nauyinsa da abubuwa da sauransu.
Gaskiya ne.
To wannan sallah da annabi ice da su sai an karanta Fatiha kamar inda na gaya muku. Fatiyan nan aya 7 ce, wuta Allah guda 7 ce.
Na'am.
Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce da mala'iku mu kaɗai ba kai wannan. Al'umman ba haka ba ne.
Dole.
Mu al'umman manzan Allah, mu Allah i wannan alfarma dan mai alfarma a fada alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana faɗa sai Allah ce da mala'iku ku share ma wuta hawiya wuta farko,
Ya Rasulullah.
sai a share maka. In ka ce ar-rahmanir rahim, Allah sai a share mallaza wuta ta biyu. An gane? In ka je wala dalin sai a ce a share wuta ta ƙarshe ta bakwai, ita ce jahannama.
Saka da alkhairi.
A cikin minti 5 ka koma ɗan aljanna saboda ƙadarin alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Godiya Rasulullah.
To, Fatiha ana minti 5 ne?
Na'am.
Na Allah ƙara lafiya.
Duk ƙalƙalarka.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, kalkala su gura da kubura da mulabba da duk ba za ka yi minti
Allah ya ƙara
Ƙara lafiya.
5 ba. To za ka yi minti 5 ne?
Na
Duk ƙaƙale-ƙaƙalen karatunka da za ka yi ba za ka yi minti 5 ba.
Na'am.
Ko za ta yi?
gaskiya ne. Na
Ba za ta yi ba ɗan uwa.
Gaskiya ne.
Wannan alfarma muka samu ta annabi.
sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce ya yi fatiya aya 7, wuta ta 7 ce, ya samu maganinta. Ko rubuta masa abin da wannan bawan zai hana in sa shi aljanna a yanzu mutuwa.
Allah ya ƙara.
Da zai mutu da ɗan aljanna ne.
Gaskiya ne.
Wallahi al'azimu duk al'umman bayan Allah bai musu wannan tagomashin ba sai mu dan alfarma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba za mu gode wa Allah ba,
Dole.
Alhamdulillah.
ba za mu so annabi ba, dan shi Allah ya mana, ba dan shi ba da mun ɗanɗana kuɗan mu.
Dole. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To su aka zo a karanta Fatiha. Fatiyan nan Ƙur'ani ba sai ya ce in kun yi Fatiha ku yi sura ba. Shi annabi Muhammadu da yake ya san Allah, ya san abin da Allah yake so, ya san sallah, ya san yadda sallah take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce in an karanta Fatiha a ɗora sura.
Na'am.
In an karanta Fatiha a ɗora mata sura.
Na'am.
Na'am.
Ko sa ka ce ƙul huwallahu ahad, iya nan na taɓa gaya muku.
Na'am.
Ko sallar juma'a ce kai ta yi, ba wani malami a duniya da zai ce ai aya ɗaya ka ɗora, sai ka ce aya ɗaya ne, aya takwas ne. Ba takwas ne ba?
Gaskiya ne.
Fatiha aya nawa ce?
Bakwai.
Bakwai.
Na ɗora ƙul huwallahu aya ɗaya nawa kenan?
Takwas.
Ta ishe ni in sallah.
Allah ƙara abun faɗa.
Ƙara lafiya.
Ka gane?
Ta shi.
Ka ishe kai sallah, ko ba malamin da ya ce ai ba ta ba, babu shi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To saboda haka abin da yake jiranka sai Allah ya ce a rubuta masa aljanna, sai a rubuta ma aljanna ga ta nan. To kaga ƴan uwa, dama abin da annabi ya gaya mana, in ka tsaye da sallah a lokacinta guda biyar, sannan azumin Ramadan in ya zo ka azumta, ka riƙe ƙaunar annabi Muhammad, To aljanna na gare ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da Allah ji kan yaya.
Shi kenan abin da za ka yi. Zakka sai kana da kuɗi, ko ba haka ba?
Na'am.
Haji sai kana da kuɗi.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Na'am.
Zumunci a ƙafa za a je a yi, ba harka kuɗi ba ce.
Gaskiya ne.
Ko ba haka? Wallahi iyaye sai kana da kuɗi za ka ba su.
Gaskiya. Gaskiya ne.
In babu, babu. Ko ba haka ba? Wa'annan su ne dai lalle sai ka yi su. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, ka yaudari kansa, ka cuci kansa. An gane? To wannan sallah, wannan karatu na Fatiha ba zai yi ba sai ka san abu uku. An gane? Na farko, an taƙara al-fatihatul kitabi wa surata murattilan bi ghairi lahanin wala fasadi. Ka karanta Fatiha murattilan a jere daki one by one.
Gaskiya.
An gane? Kuma ba tare da ka ne mata lahani ba ko kana ɓata ma'anarta. Shi sa ba ta yiwa Fatiha sai ka san abu a ƙarƙashinta. To wannan ɗaya kenan. An taƙara la fatihatul kitaba wa surata murattilan bi ghairi lahanin wala fasadi. Shi sa in za ka ja mutane sallah, to ka je ka karanci limanci, sannan ka ɗauki Fatiha da sura ka je gaban malami i fassara maka. I fassara maka ɗaya bayan ɗaya. Ba a zuwa a shiga sallah ka ja mutane sallah baka san fassarar ta ba. Kai ma da za ka yi kai ɗaya, ba a ce kai sallah baka san me kake gaya Allahu ba. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka san ka ce godiya ta tabbata ga ubangijin halittu baki ɗaya. Halitta a fili take, a ɓoye take, ta yi imani ba ta yi imani ba, ubangijin ta rabbil alamin. An gane? To ka san me ka gaya Allah, sai ka gano to Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya gode wa kansa da kansa tun kafin halitta i ƙirƙire ta, ta san shi ne Allah, ta gode mata inda ya gode wa kansa. An gane?
Na'am.
Shi sa ita godiya Allah nan tafi komai girma da daraja. A wata ruwaya in ba wace alhamdulillahi rabbil alamin a sallah, sai Allah iyage duk wani hijabi. Hijabi ɗaya ake bari, hijabin annabi Muhammad.
Sallallahu.
Kowane hijabi Allah ya sauke shi ƙasa.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji fa annabi.
Fauka kabir.
Sai ka je ƙarshe wala dalin, sai Allah ya ce da annabi Muhammadu, kai muka bai Fatiha, kai muka wa alƙawarinta, kuma kai muka ginda sharɗi a kanta, kuma kai za ka zo da ita, kuma kai ne wanda za ka yi mata huɗu ba ita Fatiyar.
Sallallahu alaihi Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Shi yasa ka ji wasu suna cewa ai Fatiyar mata annabi ce.
Allah ƙara abun faɗa.
Wani na cewa iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, iyaka gare ka muke. To agun wa ake neman taimako? Dama agun Allah ake nema. To ka gaya mana Fatiyar da ta manzo Allah ce, Allah duk shi bai ita. Sai an zo alƙiyama ma za a gane ma ya ma ta tsarin ta ma'aiki. Wallahi za ta zo ita Fatiyar wanda take zuwa da shi da annabi Muhammad take zuwa. Na taɓa gaya muku. Surar ta gaba ɗaya sai ta zo gun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sannan sai ya riƙe ta, sai ya tara al'ummarsa, sai ce waye karanta, waye sallah ya karanta Fatiha? In ka ce ga ka, sai a ga sunanka a jikin Fatiha. Yasa in ko ka karanta ta baka san fassarar ta ba, to ba za ka amsa ba, kuma sunanka ba zai fito a jikinta ba. Yasa wajibi musulmi ka cuci kansa, ka ɗauka ga malamai nan a unguwarku, algabar ta malam, awa ɗaya awa biyu ka je ka biya Allah, ka san Fatiyar da fassararta, wallahi sai ka iya ta Allah zai karɓi ibadarka. Baka isa ka je kai ta da ka za ka tafi kawai dan ka ce alhamdulillah shikenan.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
A'a, ka san dokokinta, ka san fassararta. In ka ce kul huwallahu ahad Allahu samad, to ka san fassararta.
Na'am. Na'am.
To kaga a nan ƴan uwa kenan muna da gyara.
Gaskiya ne.
Shi sa duk wani wanda zai sallah, na rantse da Allah, idan liman ne ko dama na taɓa gaya muku, Idan ya shige gaba bai san dokar liman ba, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, kun ga ya ɗauki takobi da mashi, wai ni Allahnsa zai kashe.
Na'am. La ilaha illallah.
Baka san ni ba, baka ganni ba, ya za ka kashe ni? Su ce tsarki ya tabbata ga Allah. Sai haka da mashi, Allah ce ku ƙyale shi. Sai ya zo gabana zan damƙe shi, dan me ya tsaya gabana yake ga magana bai san ni ba.
Ya tsare mu.
Shi sa wajibi musulmi ka cuci kansa. In kana so ka bauta wa Allah sai fa ka san shi. Shi ba da ka ake tafiya gunsa ba.
Na.
Shi ne dole ko ka ko ka so, annabi ya gama.
Sallallahu.
Ya isa maka.
Gaskiya ne.
Kai ta rage a gunka, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Na'am.
Sai ka san fassarar Fatiha, ka san fassarar sura, ko da sura ɗaya ce.
Na'am.
In ka iya fassarar Fatiha kuma ka yi ta murattilan one by one, ka san dokokinta.
La ilaha illallah.
Nisa nake cewa ma in ma baka san fassararta, ayin ka zo fassarar za a gyara maka, za ka gane inda barna, za ka gane ko ba za ka gane ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Amma ga mutum yana karatu yana gaggatsa shi, sannan ko baya jin me yake gaya Allah.
Na'am.
Zai zo kan ihdina alifi na tsakiya, kana zuwa nan ka sa Allah abu guda uku. In ka zo alifin tsakiya, wani mai sallah ne bai sani ba, kuma ga sallah yake kuma Allah yake bauta.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Amma dama annabi ya ce Allah ce ta'arifuni, to kai me yasa baka yi wannan ba?
La ƙara
Yasa aka ce Allah ya ce kan ka bauta mun ka je ka san waye ni, ka san sifofin Allah da girman Allah da matsayin Allah.
Allah saka.
Na taɓa gaya muku ba maimaita muku.
Sai aka bincike.
Wajibi wallahi idan mutum yana so ya ibada sai fa ya san Allah da hujja.
Na'am. Dole.
Shi fa Allah jahilci ba uzuri ne a gunsa ba.
Ina.
To ai ya aiko ma da annabi, ga Qur'ani, ga hadisi, ga sauran maganganun manyan malamai bayin Allah wanda Allah iya yarda da su.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba a taɓa talifi ba annabin da ya taɓa zuwa duniya, na taɓa gaya muku.
Na'am.
Tun daga annabi Adam hakan annabi Isa, na rantse da Allah, Allah bai dota al'umma ta wallafa littafi kamar qawaidi ba bayan littafin da aka sauka muku.
La ilaha illallah.
Haramun ne ku yi shi, amma al'umma annabi Muhammad, je ka kasuwa, duk littafin da ka gani mujalladai mujalladai, zubarin zubarin zubarin, sufuli sufuli sufuli, bayan annabi aka wallafe shi.
Sallallahu alaihi. Allah ƙara abun faɗa. Gaskiya ne.
Allah ya yarda ku wallafa ku al'umma annabi saboda alfarma annabi.
Mun gode.
Ba za mu gode wa Allah ba?
Mun gode.
To tun da haka ne kuwa ba sai ka je ba kai kuma.
Na'am.
Kuma da ka fito daga gida kana haka sai ga malam.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi haka ne.
Allah ƙara lafiya.
Sai dai kai ɗalibin ka ki zuwa kai.
Gaskiya ne.
Kuma ba a girma da karatu.
Na.
Ba a girma.
Na'am.
Annabi ya ce ku nemi ilimi min mahadi ila Lahadi, tun daga zanin goyo har zuwa likafani.
Ke. Ga karatu ga hujja.
Lahadi ba kabari ba ne Lahadi.
Gaskiya ne.
To ka gani, to aka ce ka nemi ilimi tun daga wannan lokacin, kuma dan auna mana girman neman ilimi ya kace da annabi iqra'a da aboko haka ya fi annabi da ilimi da wayo da hankali.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Shi kaɗai ne izo da wannan. Ya san ilimin awwalin wal akhirin tun yana jinjiri.
Na'am.
Ba ilimin da Allah bai zuba mu a nan ɗinsa ba.
La ilaha illallah.
To kuma kai dan uwa, annabi ya zo ya ce ka tafi ka je ka dan nemi dan cikin cokali.
Ƙara abun faɗa.
Ka ki kai. Kuma wannan yin shine taimakon mu.
Na'am.
Shine taimakon. Saboda haka ƴan uwa musulmi wajibi ne mu tsaya mu. Allah subhanahu wata'ala idan ka buɗe babun tauhidi nasa kaɗan ma daga ciki, dan duk wanda suke wa Allah bugire suke siffata da wasu siffofi ba san shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa kawai mutum sai wani ma anya ba shasha yake ba.
Allah ƙara lafiya.
To ai banda haka ka kalli girman Allah sai ka jefa ma wata kalma.
Gaskiya ne.
Kana musulmi? Ai bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Ba a maimaita mu.
Hausa tafi.
Shi tsarin siffa ta Allah wata irin siffa ce da ta gagari annabawa, ta gagari mala'iku, amma sai Allah ya haskaka musu wani abu sai suke gane kaɗan daga cikin girman Allah ta kan bayinsa.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Kaga da farko na taɓa gaya muku a tauhidi na ce Allah a tsarin siffarsa baya motsi.
Na'am. Na'am.
Shi kuma ba kamar dutse yake ba ɗin gingin kawai haka.
La ilaha illallah.
Ba haka yake ba.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne ko? Ai gaskiya ne ko? Shi ko ba kamar bishiya ba ne. Ganyenta ina marasa, ina taharruki, ina motsi, icen ta baye.
Na'am. Na'am.
An ka ice babban ka zo ka za ganyen yana motsa, amma icen fa to Allah ba haka yake ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi a tsarin siffa Allah ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, ba mutawassili ba ne.
Na'am. To. Na'am.
Ka gane?
Ke.
A tsarin siffa Allah ba fari ba ne, ba baki ba ne, Ba ja ba ne, ba kore ba ne, ba bulu ba ne, ba shuɗi ba ne, ba ragaya ba ne, ba algasa ba ne, ba yar'ana ba ne, ba ruwan ɗorawa ba ne, ba ruwan gora ba ne, ba ruwan ƙasa ba ne.
Na'am. Na'am.
A tsarinsa shi ba hayaƙi ba ne a sama. Shi ko ba kamar ƙasa ne a kwance ba ko ruwa, ba kamar iska yake bai kaɗa na ya kaɗa nan, ba ka yake ba. Ba haske ba ne irin na rana ko wata ko taurari ko alfijir ko shafaƙi, an gane, ko kuma haske irin na haka, ba ka Allahu yake ba. An gane, a tsarin Allah subhanahu wata'ala farko can bai da ita, shi ya ƙirƙiro ta isa mata farko. Bai da tsakiya, shi ya tsaro tsakiya. Bai da ƙarshe, shi ya tsaro abin da zai a ƙarshe. Shi sa duk wa'annan siffar ba za ka siffata shi da shi ba. Kana ji ko? A tsarin Allah subhanahu wata'ala akan kansa, akan sirrin zatiyarsa, Allah subhanahu wata'ala ba a sa shi, ba a hana shi, komai ya daidai ne, kowa zai kuskure bar da shi. An gane, a tsarin siffar Allah subhanahu wata'ala shi mulkinsa ya tara kowane abu, komai ya tara shi mulkinsa. Amma da ya tashi mala'iku da annaba sai ya ce to kun gani ni ba mace ba ne, kar ku kira na mace, ni ba namiji ba ne. To da kaji an ce Allahu sunan ya kama da namiji, kar ka ce ba namiji ba ne. Shi ba khunsa mushkilin ba ne, mata maza ba haka yake ba. Shi ba kamar tsarin mala'iku yake ba, ba tsarin annaba yake ba. Ka fahimci wannan? Sannan Allah subhanahu wataala a sifarsa sai ya kora komai, na taɓa gaya muku, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mace, ba shi da ɗa, bai da ɗan uwa, ba mataimaki, bai da waziri, ba na'ibi a ce ai daga Allah sai wane, ba shi da irin wannan a shi kansa a zatinsa. An gane? Bai da waziri, ba mataimaki, ba na gaba da shi a ce ga wani gaba da Allah, ba na baya da shi a ce ai ga na bayan Allah, daga Allah sai wani a iya kirkiro halitta. An gane? Ba shi da wannan. Ba shi da kini, shine abokin tarayya yayi sarauta wani ya irinta. An gane? Allah bai da wannan. Sannan kuma shi Allah subhanahu wataala a sifarsa sai ce kun gani bana bacci, bana gyangyaɗi, bana gajiyawa. Shi Allahu a siffarsa ya ce in kun taru kun bauta mun ni bana karuwa, in kun saɓe ni ba mai imani ba ragu ba. Kyauta da nake raba muku taskata inda take Allahu haka take Allahu, ba a rage ta. Wai dan ka san fa yanayin shi Allahu, dan kar ka zo ka rinka kanka ganganci, ka gane, ka rinka ganin ai kai mai ibada ne Allah, ba haka ba ne. Rashin sanin sa ne ma za ka rinka ganin kai kai ibada, wace kai wace ibada kai. Wa man jahada fa inna ma yujahidu inna Allah la ganiyun. Haka Allah yake. Wannan duk ya ƙoƙari Allah ya ce je kansa yawa, ni mawadaci ne gabarin. Allah ya ce nahanu aganiya wa antum fuqara. Ce Allah ya ce mu mawadata ne, ku ne fakirai, ku ne ba ku da komai. Duk wadatarka da Allah ya kashe ka akwai wadatar. In ya baka cutar da ba ta warkewa akwai wadatar. Ga kuɗin ba za su iya maganin cutar ba. To yasa kowa ya tsaya in nutsu. Sannan a ƙarshe Allah subhanahu wataala sai ice da annaba da mala'iku ce kun gani a tsari na Allahu ba ni na halicci kaina da kaina ba, ni kuma ba wani ya halicce ni ba, kawai fitowa ne na ce ga na Allah, ya za ka yi da shi? Kaga kai musulmi sai ka tsaya in bauta Allah za ka yi to tsaya ka nutsu. Ba a alfahari ka rinka ganin nafi kowa. Wa ka bi? Ibadar a zahiri take, a riga take, ba a nan take ba. Shi Allah shi ike karɓa, sai kai tunanin ma an karɓa. Akwai wata, na taɓa gaya muku, akwai wata mace mahaukaciya ce a Madina. Allah ya bayanin ta ma, ana ce mata an kasa, sunanta kenan. Sai ta naɗi wannan migizali, ba shine kaɗi ba migizali ko, sai ta yi ta kaɗa auduga ta yi a jikin zaren ya tum, sai ta zo gun annabi tana dariya, sai ta haka sai ta warware zaren duk ta annabi ce sai ta lalata shi. Da Allah ya turo da wata aya sai ya ce da wasu mutane ce kar ku zama kamar an kasa, ta yi abu mai kyau sai ta lalata shi. Yace kuna zama gaban annabi, wannan zaman da kuke a gabansa ku kula ku nutsu. Allah ya ce ba wanda nake ririta ka masa, ba wanda nake Nake lallashi ka masa.
Na'am.
Ba wanda ba na so ransa ya ɓaci. In ji Allah fa, kamar Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Shi Allah baya so da ƙwayar zarra a saba ma aiki. Kai kuma yanzu ne ma kake ka ƙetara kansa.
Gaskiya ne.
Ai kaga malam, ko ba a ce ba baka da hankali ba, ai a ce baka da hankali.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To wannan me wannan sifar Allahu kenan. Sai ya ce ai min ibada, a bauta min dan me? Dan kawai in jarraba bayina.
Gaskiya ne.
Amma ba dan ƙarar da ita ba. Me zaka bi Allah ya ƙaru?
Babu.
Babu shi. Duk abin da zaka biyo Allah, me zaka bashi?
Babu.
Yana da mala'iku da yana son ibada, ga su nan akwai mala'ikun tun da Allah tun ba duniya.
La ilaha illallah.
Allah ya tsaye da su a tsaye suke haka. Kawai.
La ilaha illallah.
Akwai wasu kuma a ruku'i suke.
Gaskiya ne.
Wasu a zaman tahiyya suke, wani goshin su yana ƙasa tun ba duniya har Allah ya kirka har yau har tashin alkiyama.
La ilaha illallah.
Amma Allah ce kawai umarni na ba su, ba ƙaruwa nake da wannan ibadar da suke ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
To yaya? To kai dan uwa musulmi, idan an zo an ce ma ga wani abu da Allah yake so, ga wani abu da Allah ya yi wa wani bawansa, ina kai na tsallakawa ƙimar wannan bawan?
Babu.
Babu.
Ba zai yi ba. Bare annabi wannan an faɗe shi magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Duk wani addini na Allah annabi ne ya tsara wa Allah yanda zai.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Idan Allah ya faɗa abin sai ya ƙyale a Ƙur'ani, sai annabi ce kaza. Yanzu gashi na gaya muku. Duk Ƙur'ani ba inda Allah ya ce in kun zo sallah ku karanta Fatiha, babu. Babu shi.
Gaskiya ne.
Amma annabi da Fatiha ta sauka sai ce to wannan a karanta ta a Fatiha.
Dakta.
Allah ya ce dama mun ajiye ma ita kai da al'ummarka. Duk wanda ya karanta ta a cikin al'ummarka zan ji kunya mahisabi ran alkiyama.
La ilaha illallah.
Allah ya ce kai in yi je wala balin, Allah zai ce ku rubuta ma da zai mutu yanzu aljanna zai tafi.
Alhamdulillah.
Ba mu dace ba? Saboda muka dace.
Na'am.
Saboda annabi aka yi mana wannan. Annabawan Allah kaf kalli girman su. Wallahi ba wanda ya taɓa yi wa Allah sallah ya karanta Fatiha. Allah ya ce ba ta ku bace. Ku ƙyale mashi da mutanensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu ji daɗi ba. Wai ya Allah ne mana arin gidan ta goma shi.
La ilaha illallah.
Eh, mu ba sai dai mu ta godewa Allah ba.
Alhamdulillah.
Eh, Allah ya mana falala saboda ya ba mu falala, ya mana daraja ya ba mu daraja, ya mana albarka ya ba mu mai albarka.
Na'am. Gaskiya ne.
To abin da ya kamata mu ma mu tsaya bi kenan.
Na'am.
To yan uwa, Fatiha ba ta karantuwa sai an san abu kuɗikinta.
Na'am.
Na gaya muku na farko shine wannan. Na farko musulmi in ya tashi an taƙara al-Fatiha fil kitab wa surata murattilan bi ghairi lahanin wala fasadin.
Na'am. Gaskiya.
Ka karanta Fatiha kai mata lani ko ka ɓata ta. Ka je ko yaya za ka yi, ko ɗan tajawidin nan ne iya Fatiyan ma kawai.
Na'am. Ƙara lafiya.
Ya tajawidin ta mashi. Allah ya suran nan guda ɗaya ta ishe ka. Qul huwallahu in kai ko daga alam tara kai zuwa nasi sura 10 kenan ta ishe ka.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk ibadar da zaka yi Allah nan ta isa.
Na'am.
Ko limamin juma'a ne kai ta ishe ka. Ko sallar idi zaka yi ta ishe ka.
Gaskiya ne. Na'am.
Gaskiya ne.
Ko ba wanda zai ce ba te ba.
Gaskiya ne.
To malam kaga shikenan magana ta kare.
Gaskiya.
Shi sa wajibi ne musulmi idan zai sallah in ya tsaya gaban Allah shi kaɗai ne limami ne ya san me zai gaya wa Allah.
Na'am.
An na biyu an ta'alama bima qara'ata, ka san abin da kake karantawa.
Na'am.
To fa.
Ka sani in ka zo karatun ka fahimci cewar in ka ce qul huwallahu ahad ka san dalilin saukarta, kuma ka san adadin harfanta da adadin ayoyinta, adadin harfanta, adadin kalmominta, adadin komai nata, ka yi shi a nitse.
Gaskiya ne.
Amma da farko ka je a fassara ma ka iya fassara tukun.
Na'am.
Shi malamin zai ce eh wannan ta sauka a Maka, qul huwallahu yan Maka ce, kuma ta sauka ne akan su Abu Jahal sun tambayi annabi wane ne Allahu.
Na'am. Mm.
Ka san taro suka yi, suka ce da manzo Allah muna so ka gaya mana waye Allah.
Na'am. Mm.
Sai ce Allah kuke so in gaya muku? Suka ce eh ka tace mana shi, kai mana faɗar da za mu yadda da ita.
To fa.
Na'am.
Sai ce to ku bari za a yi muku. Sai ga Jibril ya zo da mala'iku 30,000 da wasu mala'ikun 70,000
Yawwa. La ilaha illallah. Mahallin shahid.
La ilaha.
aka kawo ƙul huwallahu.
Na'am.
Wannan da kake kana ganin ta ƴar ƙarama ko babba ce a gun Allah.
Ƙara lafiya.
Har ma hadisin Buhari da Muslim annabi ke cewa an karanta ta kafa ɗaya da bismillah daidai take da falalar izu 20.
La ilaha illallah.
Na'am.
In kai uku kamar kayi izu 60 ne.
Na'am.
Na'am.
Annabi ya ce da Aisha, ke Aisha, ta ce kar ki kwanta sai kin sauke Qur'ani. Sai fita.
La ilaha illallah.
Ta shiga ta fito ta ce makin Allah ka bani aiki ni wallahi ba zan iya ba. Na ja na ja ice haba Aisha ki Kin manta in kin yi qul huwallahu uku da Fatiha ai da bismillah ai kin sauke Qur'ani. Ta ce au haka ne fa ashe.
La ilaha Masihul
Ka gani da ta manta karatun. To har yanzu a falala haka ne.
Na'am.
An gane? Sai ga Jibril ya zo. An tattaro ga sarkin Makka aka cika.
Na'am.
Ranar Umayyata ɗan Halfin ya so Bilal a Sham, aka ce a Habasha, isiyo shi ishigo da shi Makka.
Na'am.
Su sun zo da shi ne suna so sai kafirai ƙarfafa dan yi wannan abin. Sai aka zo da Bilal izo kallo, sai annabi ya karanto ta. Allah ya ce kul ka ce ya annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
huwa shi wanda suke tambayi sunansa Allahu.
Allahu.
Duk duniya ko garin da ba a ibada in ka ce Allahu an san Allahu.
Gaskiya ne.
Dole.
Allahu.
Ko ba san shi ba, ko gunki za su gaya dai ai Allah ne ya fara mutuwa.
Dole.
Allah ya kara lafiya.
An gane ai.
Na'am.
To ka ce shi ne Allah, kuma Allah ahad shi kadai.
Ɗaya ne. Ke.
Allahu.
Kaji a waje alciya ga Lata ga Uzza ka zo da haka ga Hubal.
To fa.
Sai ya ce to ai ka ce Lata ka ce Uzza ka ce shi ɗaya ne irinsa, wannan ka jera su uku, kaga ku kun zama su uku ne ma, kuma ga na ciki su da yawa.
Ha. Ba hali.
Kaga ku su suna da yawa.
Na.
Shi wannan Allah na irinsa shi kadai ne. Suka ce kamar ya ce shi kadai ke kashewa, shi ike rayawa,
Wal. Gaskiya ne.
Biyu.
Allahu.
shi ike ba da cuta, shi ike ba da sauƙi, shi ne mai arziki,
Allahu. Allahu.
Biyar.
Allahu.
mai azurtawa
Shida.
Allahu.
ko mai talautawa,
Bakwai.
Allahu.
shi ke ɗaukakawa, shi ke ƙasƙantarwa,
Allahu.
Ke.
Allahu.
shi ike biya mutum kyauta ya ƙara masa, shi Allahu.
Allahu.
Sai Abajal ce kamar ya shi ke kashewa, ya ce eh shi ke kashewa.
Allahu.
In kuma da wani a cikin ku da ya san ba Allah ne ke kashewa ba, izo nan gabana ni zan ce in mutu yanzu ya mutu.
Gaskiya ne.
Waye a cikin ku aka shiru?
Ƙara lafiya.
Otubatu ɗan Rabi'a ga Umar ɗan Halfin ga Abajal ce to ya za a yi ne?
Na'am.
Ce eh ba dai ya faɗa ba. Otubatu ya ce to a ba shi amsa ma, ya ce to waye zai mutu? Wa zai da ya mutu?
Gaskiya.
Ko kai ka yadda ka mutu? Ai da ka zo in ya ce mut,
Kenan.
An gama.
wallahi a nan za ka yi tsalle ka faɗi kuma shikenan.
An tashi.
Gaskiya ne.
To kaga suka karɓi wannan Bilal sai kusanto da annaba kawai ma haka ya zira bakin annabi ido kawai kallo duk a taron ba mai zira annabi ido sai shi.
Na'am.
Abubakar Saddiq zai ce wancan kallon ka ke ce imani zai
La ilaha illallah.
Na'am.
kawai annaba ka ce imani zai.
La ilaha
Kuma kaga imanin tun kafin a zo a bashi musulunci kawai a nan fa ya tsince ta a bakin annabi.
Na'am. Wallahu.
Eh kawai irin ka qul huwallahu ahad, sannan ka ce musu Allahu samad.
Na'am. Na'am.
Wannan Allahu as-samad ita kaɗai ce a Qur'ani.
Na'am.
Duk cikin Qur'ani ba za ka duba as-samad ba sai wannan.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ka ce musu duk wata buƙata ta annabawa, ta manzanni, ta mala'iku, ta manzanni, ta ƙasa ko ta sama, ko ƙwaro ne in zai ci abinci ni ne yake buƙata in bashi.
Na'am. Na'am. Allahu.
Dole.
Ni ko bana buƙata kawai ban wani abu.
Na.
Allahu.
Alhayyu ne alƙayyim, ice ni tsayayye ne, ni raye ne kuma tsayayye da kaina, kowa da ni ijin gina.
Allahu. Allahu. Allahu.
Dole.
Wallahi alazimu Allah ya hana mutane abinci a kankan mutuwa za a yi.
Gaskiya ne.
To ba ƙyale me ba?
Wallahi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya ce duk abincin duniya ƙasa ƙasa zai.
Gaskiya ne.
Ba zai ba?
Dole.
Zai.
Ba zai ba?
Zai.
Yayi.
Yawwa. Ya shirya ai. Ka gani? Allah wallahi.
Na'am.
Ka gani? Shine na taɓa ba ku wata kissa.
Na'am.
Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda a irin abubuwansa sai ya ga Allah ya ba shi mulkin duniya, kuma ya ba shi mulkin dabbobi, tsuntsaye, aljanu.
Na'am.
Giwa ba gabansa za ta zo ta kwanta, zaki gaban zai zo ya kwanta.
Na'am. Na'am.
Annabi Suleiman ɗan Dawuda da ya tumbatsa kawai sai ya je wani gusu ya ce kai, ai mulkin nan da Allah ya bani ina jin daɗin sa, ni da Allah zai bani ma da na ci da al'umma,
Na'am.
To fa.
da na ci da mutane na duka.
Ban magana.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce kai ka ce za ka ci da bayinsa? Ya ce eh dama gwada za a yi.
Yawa.
Gwada zai yi.
Na'am.
Ba gwaji ba ne?
Na'am.
Sai Allah ya ce to a tambayi Sulaimana kamar ya ike so. Sai ya ce shekara. Allah ya ce ba zai iya ba.
Yawa.
Ba za ka iya ci da bayina shekara ɗaya ba. Ba fa bayin na Allah, iya na garin Sulaimana da areas,
Na'am.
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 ba na duniyar ba.
Na'am.
A to yin aka ce duniya.
Na.
Sai ya ce to a bar shi wata ɗaya. Allah ce ba za ka iya wata ɗaya ba. Alƙawari ne da mu kuma cika shi muke. Ba.
Ba za ka iya ba. Yace to a bayi sati ɗaya, Allah ce ba za ka iya ba. Kwana ɗaya, Allah ce rage, ba za ka iya ba. Awa 12 ya rabi kenan.
Na'am.
Yace ba za ka iya ba. Yace awa ɗaya, Allah ce ba za ka iya ba, sai dai a jarrabe ka. Sai dai mu jarraba ka ɗin kai awa ɗaya. Annabi Sulaimanu duk da haka sai ce to Allah a ban yan kwanaki zan yi tanadi. Ka ji ba? To kaga in bar da Allah ya ci da bayinsa. Annabi sai ya gama tanadi ya ce to ya gama tanadi. Jibrilu ya ce to wace awa ka zaɓa kuma? Yasa aka kawo abinci bakin teku aka tara. Duk garuruwan nan layi nan kawai na yi zuzzuba kayan abinci, sai awa ta shigo zai ce a fara bai kowa. Akwai kifi bahamutu wanda ya haɗe Annabi Yunus ɗan mata.
Na'am.
Da ileko iga tarin tarin abun da aka ajiye ya kusa dala dan a baza dabbobin cikin ruwa.
Na'am.
Da ileko ya tsalle ilamushe
La
ya haɗe sai koma cikin ruwan.
La ilaha
I buɗe baki, i buɗe baki haka ina jira. Annabi Sulaiman ya ce aje a raba ifrit ko ina aje a raba. Sun zo bakin ruwa za a raba sai ba ga kaya ba. Aga ya Sulaiman ita ce wa cinye wannan babutu? Yace ni ne. Irin wannan kullun 40 ke ban ka kyala Allah ya ba mu abinci kaji. 40 ake ba shi ka ɗaya ya cinye ka cewa ya cinye ba abinci. Annabi Sulaiman ya jefar da sanda ya sujjada, Allah ya haƙuri ya aiki. To tsari na Allah sai Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Shi sa kullum Allah ya ware wani bawansa ya ce ba kamar wannan to bishi.
Kenan.
Huta ma ka hutar da kanka tunda ba za ka iya ja da shi ba. Ko ba haka ba? To yan uwa, ita wannan kalma ta Fatiha da sura ba ta yiwa sai ka san abu uku.
Na'am.
Abu na biyu shine an ta'alama bima qara'ata, ka san abin da kake karantawa. Ba kawai Fatiha za ka yi da sura shikenan kai ruku'i ba wai ka yi sallah. A'a, mamu ne kai ko liman ne kai? In liman ne kai ma haɗari ne babba a kanka. Ka san mun na ɗan duba wani littafi na dokokin liman.
La ta bincike.
In an taru za a sa liman ma duk inda ake ma tsarin duk yanzu ba haka ake ba.
Na'am.
In aka taru sai a ce to ya fi karatun Qur'ani.
Na'am.
Sai a ce su biyar ne duk suna da karatun Qur'ani.
Na'am.
Sai a ce to ya fi na ilimi, a ce su biyar ɗin duk suna da ilimi.
Na'am.
Sai a ce to a cikin su ya fi shekaru, a ce duk sun yi girma masu shekaru ne. Ka ji fa wannan dokar liman ce ba.
Na'am.
Sai a ce to ya fi sa kaya masu kyau, sai a ce duk kayansu masu kyau ne.
La ilaha illallah.
Ka ji wannan, sai a ce wane ne ya fi dangi asali a garin?
La ilaha illallah.
Sai a ce duk yan asali ne. Wai fa ana fafata ne dan a ware liman ɗin ma.
Gaskiya ne.
Sai a ce duk masu asali ne. Sai a ce to wa fi kyau?
La ilaha illallah.
Sai a ce duk masu kyau ne. An gane? Sai a ce waye yake da mace ɗaya, waye mai biyu, waye mai uku, waye mai huɗu? Sai a ce duk matan su wuri huɗu. Sai a ce wane ne yafi kyan ɗabi'a?
La ilaha Gaskiya ne.
To ana ake yin ta. Ai a nan za a ware ta.
Gaskiya ne.
To wanne fi kyan ɗabi'a duk yana da wa'ancan, sai a ce waye fi kyan ɗabi'a.
Na'am.
Sai a ce wani, a ce to kai haƙuri kai za ka yi limanci. Ko ya ce a ce ai haka za ka yi.
La ilaha illallah.
Wannan kai Allah ya biyawa haƙuri za ka yi mutane. Kawai ka karɓa. To haka ake fa. To sannan kuma dama an jarraba shi ya yi fatiya ya fassara ta. Ya yi ƙul huwallahu ko ina ɗina karkautara ko wal asar ya fassara. Kuma sannan ya yi ta yadda ake buƙata. To shikenan ya zama liman ko na juma'a ko limamin hamsu salawat. Wa yawa na masallaci.
Ƙara lafiya.
To haka fa ake yi fa. Shi yasa aka ce dokar ita liman ne kai ko kai kaɗai za ka yi. Kun ji yadda na karanto.
Na'am.
An ta'alama bima qara'ata, ka san abin da kake karantawa. Wajibi ne in za ka yi karatun fatiha ko sura, kuma idan liman yana karatu ba ce ka kai karatu ba, za a karanta fatiha. Amma in yi ruku'i ya riga ka ka bi shi. Ai ita sallah tasbihi ce. Kawai dan liman yana karatu sai kai sototo da kai ka tsaya.
Ƙara lafiya.
Fatiha ake yi.
Na'am.
Ko kana jin karatunsa ya fatiha amma kar kai sura. In ko baka jin karatunsa azhar ce, yanda zai fatiha da sura a ɓoye kai ma kai fatiha da sura a ɓoye. Amma in yi sunkuya ko baka karasa ba bishi.
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
To haka aka ce ai. To amma yanzu sai ga mutum ya shiru ya gumu da bakinsa ba sai ma tunanin shigo ma ai. Wallahi wani abin sai ka kawai tura ka wata hanyar. Eh, to abin da ake buƙata kenan. An gane? Sannan yan uwa, ita sallan nan da kuke gani wallahi wasu dokoki ne da Annabi isa mata masu sauƙi.
Amma idan mutum ya bi hanyar sauƙin, an gane ai. To yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya setu akan abin da annabi ya seta shi. Kuma na taɓa gaya muku, Imamu na Maliki da Imamu na Ahmad bin Hanbal da Imamu na Abu Hanifa da Imamu na Shafi'iyu, wa'annan ba kamar su. Su malamai ne ba na ɗariƙa ba, sadda suke tun ba ɗariƙa suke, malaman mazhaba ne. Suka ce idan ka iya tsarki, ka iya alwala, ka iya sallah, sai da ka gama aka ce malam ya farlan tsarki ke, sai ka ce baka sani ba, baka je makaranta ka karanta ba, amma ka san wane da wane sun iya, ka iya. Alwala ba, eh, ban taɓa zuwa na ɗau littafi ba, ko ban taɓa zuwa na tambaya ba, ban taɓa zama a makarantar ba, amma dai na iya inda kowa ya iya. Sallah fa farillanta da sunnoni da mustahabai da muraggabi da furu'a da waye, ka ce eh, duk wa'annan yawan bin liman sallah komai na iya shi. Suka ce sallah ka ɓatacciya ce, duk Allah bai karɓe ta ba.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Wa'annan su huɗu haka suka faɗa.
Tsare.
Ko su ne malamanmu. In sun faɗi magana ba da su ake, ai da na gaba ake gane zurfin ruwa. To kaga kenan kai mai sallah kar kai tunanin cewar kayi girma da zuwa kai karatu, ba kai ba. Ba kai ba. Na taɓa gaya muku, annabi ya taho da Sayyidi Aliyu karramallahu wajahu.
Amin.
Ana tafiya da su kawai sai ya ga wasu mutane. An gane? Manya-manya ɗan ana biya mar huruful hija'iyya.
Na'am.
Ana ce ma alifun yana aluhun bakin sa ya loba. Suka ce a yarzu ya makara, ce bai makara ba.
Na'am.
Ga mala'iku nan Allah ya turo su rubuta man lada, harafin ma da ya kasa faɗa neman ilimi ke a gun Allah, lada za a bashi.
La ilaha illallah.
Ka gani aka yi gaba sai annabi ce ga matasa fitiyan, sai ce ga makararru nan suna zaune sun yi da'ira, ya ce ga su makaryata, makaryata ne wa'annan.
Subhanallah.
Sai Aliyu ce ya Rasulullah, ya ce za ka ji ku matsa gaba, ashe suna shaɗaranji, suna karta. Karta suke irin ta wasan nan, ka san ba ta da kyau ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai mutum ne yanzu komai ya zama human right.
Ƙara lafiya.
Wallahi Allah ai ba za ka hana ba, to za ka hana, amma dai za ka faɗa.
Na.
Gaskiya ne.
In ka je ka ɗauki Kitabul Kaba'ir, babin shaɗaranji wa nardi, babin ludo da karta, wallahi mai yin ta ma ba za ka gaisa da shi ba.
Na'am, Allah taimaka bincike. Subhanallah.
Ba gashi nan a rubuce ba.
Gaskiya ne.
Amma saboda me? Saboda ita gaskiya wahala, ni ko faɗa nake.
Gaskiya ne.
To me za ka yi mun?
Ƙara lafiya.
Me za ka yi mun? Ko ba abin da za ka yi, ba abin da nake so gunka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ce zan faɗa dan na kuɓuta.
Shi kenan.
Annabi ya ce ballik anni walau aya. Ku isar da saƙo na ko aya ɗaya ce.
Na'am.
To saƙon annabi ne.
Gaskiya ne.
An gane? Ana annabi ya ce za a ji maƙaryata. Ana yin gaba sai ɗaya ya ce koro shi, ice gashi nan kashe shi. Bom! Sai annabi ce ka ji ko?
Ƙara lafiya.
Bai koro shi ba ya ce ko bai kashe shi ba ya ce ya kashe shi.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Kuma suna zaune haka karatun yake a cikin Kitabul Kaba'ir.
Ya ga bincike.
Allah taimaka bincike.
Kuma ya ce wannan ita bakarta daidai yake da wannan irin hannunsa da jinin alhanzir.
Subhanallah.
Duk ba sun ga karatun ba.
Kare mu.
Amma yanzu ga sha competition ɗin da ake. Ba za ka faɗa ba, ba za ka faɗi gaskiya ba. Amma gaskiya za ka faɗe ta, mutum ya ji yana yau kansa.
Na'am.
Allah da ban sani ba, shaida kuma da matsala.
Allah ƙara lafiya.
Allah na tuba na daina ba in canja wani abun da kake so Allah. Shikenan.
Gaskiya ne.
Allah ce zunufan da ka ɗauka da a wanke shi a maimma da sula da mun gafarta maka, magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Dan zaka rinka ganin abu ne kamar na wasa. Asalinsu na kafirai ne.
Na'am.
Musulmi izo ice fa. Har ma ake caca da ita.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To yasa wajibi musulmi in ji abin da bai kamata, wani ma ana yi fa wallahi ana sallah ba zai batta ba sai an gama.
Bari.
To akwai bala'in da yafi wannan?
Ba.
Ba dole musulmi ya kansa nasiha ba?
Dole.
Ai ba dawwama za ka yi a duniya ba. Ita ba a duniya ta fana ƙarar ya ƙarewa take. Yan uwa, wannan abun guda uku shine.
Na'am.
An taƙara la fatihatul kitaba wa surata murattilan bi ghairi lahanin wala fasadin.
Na'am.
An ta'alama bima qara'ata.
Na'am.
Sannan na uku, an taqara'a bi wa qarin wa tafahumil ma'ana. An taqara bil wa qarin, ka karatun da nutsuwa.
Na'am.
Wa tafahumil ma'ana, da gane ma'anar abin da karatun yake.
La ilaha.
To ka samu Fatiha da sura mai kyau. Amma in kai su duk ba wanda tsarin nan da manzo Allah ya faɗa ba, to kai ma ka san dai Ba magana. Saboda haka in ka san haka kake yi, sai ka je ka gyara. Dama dan a gyara ake faɗa, ko ba haka ba? Dan a gyara. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Allah duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da annabi. In ka bar mu da annabi, ba rintsin, ba rikicin, ba tabarbarewa. To kana da annabi, ina kai? Eh, bi salati ga annabi. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على محمد.